Jama'a, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isra'ila ta kai hari fada shugaban ƙasar Siriya da kuma ma'aikatar tsaron su, wato Defense Headquarters. Yau dai ana cike da jimami a birnin Damascus, inda ƙasar Isra'ila ta kai hari a fadar shugaban ƙasa Ahmad Shara da kuma ma'aikatar tsaro da kuma wasu rukunin gidaje na manyan janarorin sojojinsu. Wannan da ya biyo bayan kiran da Isra'ila ke na dole Ahmad Shara sai ya sauka daga kan mulkin Siriya, wanda kuma suna son su ɗaura wani wanda zai musu biyayya ne. Ahmad Shara da tsohon mai bin bayan ƙasar Isra'ila ne da Yahudawa, wato da kuma Amerika, wanda yake musu biyayya, inda a kwana-kwanan da aka samu 'yan tsama tsakanin su. In dai za ku iya tuna ko yaƙin da ake yi da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da sauran ƙasashe, Syria bata shiga wannan yaƙin ba saboda ba ta son ta ɓata ma Amerika rai da Isra'ila. To yanzu dai dangantaka ta yi tsami. Yanzu dai shi kai ne rayuwar Ahmad Shara tana cikin barazana, inda ita ƙasar Yahudawa ta tabbatar da cewa dole fa sai ya sauka daga mulki. To dama dai an ce kada ku taɓa yadda da Yahudawa saboda ba su da alƙawali kuma ba su da amana. Dama dai ƙasar Syria da ita da Saudi Arabia su ne ƙasashen da sun kai mara ma waɗannan mutanen ba yanzu a Gabas da Tsakiya. To me za ku ce tare da wannan harin da aka kai yanzu a yau a birnin Damascus, kuma a fada shugaban ƙasa da Defense Headquarters?
To fa, turka turka turka, sai muka sake ganin jirgin cargo na biyu ya sake sauka a Tehran, makare da kaya, iya kaya, makare da kayan da duk wata balahira in ta to wannan kayan zai tare. Haka aka dinga sauke su a jiya da daddaren nan, aka dinga shiga da su, aka dinga shiga da su, aka dinga shiga da su. Jirgi na biyu daga Rasha, bacin ya sauke ya kuma komawa Rasha. A halin da ake ciki yanzu, yan jirgi na biyu kenan wanda ya kawo kaya birnin Tehran na ƙasar Iran, i sauke na Rasha kuma i kuma juya. Ba a sani ba ko da na uku da na huɗu da na biyar ba, ko suna nan suna zuwa ba. To, a nan kuma Iran fa ta sake zazzafan horning, ko da yaushe irin horning ɗin nan tana daɗa gargaɗin ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, watan Isra'ila kenan, wanda suka ce kas su kurkura su sake kawo hari na biyu. In suka kuskura suka kawo hari na biyu, to fa babu dakata da wannan yaƙin. Sannan kuma Tazwiras, babban birnin Isra'ila, sai sun shafe shi daga doron ƙasa, kuma babu wani zancen a zo a zauna domin a tsagaita wuta har sai an kai ƙarshen yaƙin nan. Abinda ƙasar Iran ta fito ta sake gaya duniya a halin da ake ciki yanzu. Me za ku ce al'umma a nan? Duka wannan ya faru a taron da aka yi na jiya a ƙasar China da wakilan China da kuma wakilan ƙasar Iran, inda suka sake furta wannan kalamai masu zafi ga ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna.
Ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Yanzu dai wato ga gwamnatin Turkey ta zo mana da wani babban labari, ko ce mummunan labari akan 'yan Najeriya. Wai 'yan ta'addan da ke damun duniya gaba ɗaya, kuma da 'yan ta'addan da ke damun Turkey da kuma ƙasashen Larabawa da kuma Turawa a duniya, ba kowa wasu bandit ba ne illa 'yan Najeriya. Cewa 'yan Najeriya ko wani ɗan wai ƙungiya na 'yan ta'addan da aka kera ko aka haɗa wai tun da daɗewa, wanda tana nan ana ta tashi, ana nan ana ta bincike. Binciken ne ya zo nuna cewa Najeriya, wato 'yan ta'addan na 'yan Najeriya ne, wanda an kera shi ne tun da daɗewa. In kuka zo ku ga labarin, ga Nigerian Story ta ma ta yi posting, ga shi ma gwamnatin wato Turkey ta fito ta yi posting. Sai sa ku ga shugaban ƙasar America ya ɗauko mutane je cewa ko 'yan ta'adda daga can Venezuela ne ko ina ne, ana so a dawo da su Najeriya, wai za a ɗibo 'yan ta'adda. To wannan news ɗin da nake gaya muku, wannan news ɗin yau Wednesday 16 July kenan, Wednesday, wa'inda an fito ana ta kowa na ta faɗin iyakacin bakin shi akan wannan magana, me aka zama da Najeriya. Wasu na ganin kamar kawai an rena wato gwamnatin Najeriya ne, sai sa ake so a fito da wannan sabon tsarin a zuwa nuna mutane cewa ga abin da ke faruwa, cewa 'yan ta'addan da ke damun duwai, kuma an ba ma tsabagen renin wayo ba, wai 'yan ta'addan da ke damun duniya gaba ɗaya. Wani wai gashi kuna gani a sunan wai Fetullah, sunan wato 'yan group ɗin ta'addancin kenan. Wai sun daɗe suna ta wannan ta'addanci, amma kuma an duba an bi diddigi an san wai 'yan Najeriya ne, wai tushin daga Najeriya. Wani labarin ma ba daɗi, sai sa ce to bari zo in yaɗa muku kuma ku gani, kowa ya san abin da ke faruwa. Ga dai shi nan kuna gaba daɗewa ka saki wannan labarin ba, na ce to bari ni ma zo in yaɗa muku kowa ya ci. Ai a fito kawai fili a zo ana ce mana cewa wai Najeriya ne take da hannaye dumu duba cikin 'yan ta'addanci, wato terrorist. A shekara nawa, a yaushe ma muka fara jin wannan terrorist da za a ce mana wai Najeriya ne tana cikin waɗanda suke kawo gudumawa kan wato 'yan ta'adda na duniya gaba ɗaya? Gwamnatin Turkey ta fara, kuma gashi kuna nan za ku fara jin ana ta yaɗawa abun ta ko ina, saboda a tabbatar da cewa maganar da ake faɗi gaskiya ne.
Amma kuma ni wannan maganan gaskiya ni ban yarda da wannan maganan ba. Babu yanda za a yi, kuma ya kamata gwamnati ma ta fito ta kare ƙasar ta, ko in ce kowa da kowa ma ya kare kanshi, dan babu yanda za a ce wani gwamnati can banza zo suna ce mana wai cewa akwai wani 'yan ta'adda da 'yan Najeriya, daga Najeriya aka kero shi tun da wato ta ina aka zo aka kera shi? Wato ana so a ce mana su Lakurawa, su waye waye da aka dinga su Boko Haram ba gama da su ba, ana so a je a ƙara ɗibo mana wasu 'yan ta'addan, wato mu zo su dinga fama da mu. Kun ga idan aka dinga ɗibo 'yan ta'adda ana shigo da shi Najeriya, kaga yanzu da zarar ana rigima kowa zai dinga neman mafaka, kowa zai dinga neman hijira, zai neman su ya bar ƙasan.
Wato dai biyo bayan yaƙin da aka fafata na tsawon kwanaki 12 tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila, wanda aka sulhunta a cikin kwanaki na 12, zuwa yanzu dai yaƙin ya bar wani ƙarfan gibi wawa gege a cikin ƙasar ta Iran, a cikin mahukuntanta da kuma 'yan siyasanta, inda a baya-bayan nan wani tsohon ambasada a ƙasashen waje na ƙasar Iran, kuma wanda ya kasance MP, ma'ana wanda yake daga cikin majalisar zartarwa ta majalisar ƙasar Iran, ya fito ya wallafa wani gajeren bidiyo, wanda kuma bidiyon ya trending, ya je viral, wanda har ya samu goyon bayan mutum 30 wanda suka kasance mahukunta 'yan majalisar zartarwa ta ƙasar Iran, inda yake kira kirayen wajibi ne shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ya sauka da kan kujerarsa nan take, abin da yake kama da juyin mulki, inda aka zargi shugaban ƙasar na Iran, wato Masoud Pezeshkian, da wasu tarin zarge-zarge wanda har zuwa yanzu ya kasa fitowa ya wanke kansa. Mahukuntar da a ƙasar Iran suna zargin shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian da hannu dumu-dumu gurin yunƙurin kawo ƙarshen juyin juya halin tafiyar ƙasar Iran, inda yake burin cewa ganin ya ayyana gwamnati tare da haɗin gwiwa da Isra'ila gurin shigar da ƙasar wani tsari da ake ce masa Abraham Accord. Wani tsari ne wanda ƙasar Isra'ila tare suka sanya hannu tare ita da ƙasar AEU, wato UAE, wato United Arab Nation ta Larabawa, tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe na samar da zaman lafiya da kuma daidaito da ci gaba tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. An dai zargi shugaban ƙasar ne da yin amfani da oversteering, okay, overstepping, ma'ana fin makaɗi da rawa tare da amfani da ƙarfin kujerarsa fiye da kima a biyo bayan yaƙin tsawon kwana 12 da ya gudana tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila, inda aka zargi shugaban da hannu gurin yunkurin kawo ƙarshen rayuwar Sayyid Ali Khamenei, zargin da har yanzu shugaban ƙasar bai iya fitowa ya ƙaryata ba, bai kuma iya kawo hujjojin da za su wanke shi ba. Zuwa yanzu dai Masoud Pezeshkian tare da kusoshin gwamnatinsa ba su kammala cin wa'adi na farko wanda dokokin ƙasar Iran suka tsara a matsayin shugaban ƙasa ba, amma kiraye-kiraye fa a halin yanzu yayi nisa akan wajibi ne sai ya sauka da kan kujerarsa, wanda hakan yake alamta da cewa ku ne, ma'ana juyin mulki, wanda kuma mahukuntan masu kiraye-kirayen suka tabbatar da cewa wajibi ne fa sai ya sauka, biyo bayan zarginsa da ake yi da ƙoƙarin sanya ƙasar Iran ta kasance tsara da ƙasar Isra'ila, biyo bayan abin da ya furta biyo bayan ƙarshen yaƙin, wanda ya alamta cewa wajibi ne a samu daidaito, wanda hakan ake ayyana shi zargin cewa yana ƙoƙarin idan yaƙin ya takaita an kawo ƙarshen mulkin juyin juya halin shugaba Khamenei, shi kuma ya ayyana ƙasar a cikin wata ƙasa da za ta shiga cikin ƙawancen Abraham Accord, wanda na labarta muku yadda yake a baya-baya. Duk da kasancewar shuma fa shugaban na ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ya yi zargin cewa ƙasar Isra'ila fa baya tare da ita, sannan ita mahukuntanta masu so halaka shi a biyo bayan hare-haren da suka yi lokacin da ana tsaka da yaƙi, inda ya bayyana cewa an farmaki gurin da suke gabatar da taro, inda har ya samu rauni a ƙafarsa. Sai dai wannan fa bai zama uzuri ba, inda a halin yanzu fa kalaman da aka wallafa yake ci gaba da tada ƙura a cikin fagen siyasar ƙasar ta Iran. To sai dai dama fa tun a baya mahukuntan na ƙasar Iran sun sha alamta zargin cewa duk fa abin da yake faruwa na kai farmakin da ake a cikin ƙasar Iran akwai insiders, ma'ana akwai 'yan cikin gida waɗanda suke ɗaurewa tafiyar gindi, kuma sun ce babu makawa suna ci gaba da bincike don ganin sun zaƙulo duk waɗanda suke da hannu a cikin ganin cewa an gurgunta tafiyar juyin juya halin da ake fafutukar ɗorewarsa a ƙasar Iran. Har kawo wannan lokacin dai shugaban addini na ƙasar Iran Ayatullahi Al-Khamenei bai kasance wanda yake Wanda yake rayuwa kamar kowa ba har zuwa wannan lokacin, domin ya kasance yana ɓoye ne a wani guri wanda ba kowa aka ayyana da ya san gurin ba, wanda ya kasance guri mai tsaro kuma gurin sirri wanda ba ayyana hatta hukumomin ƙasar sun iya sanin gurin da yake ba, biyo bayan zargin ƙasar Isra'ila da Amurka da kuma wasu 'yan cikin gida da shirin kitsa yadda za a kashe shi, wanda hakan shi ke alamta cewa ƙarshen kawo tafiyar juyin juya halin ƙasar Iran, wanda ake sa ran ƙasar ana so a ɗora ta a wani gwadabe na normalization wanda zai kasance ta zama ɗaya da tsararrakinta maƙotan.